Ai, ka ce me hukuncin wanda ba wa taki don ya baka da masara.
To, okay, ka ce mu kammala wannan. Ka ba taki ya biya da To mu fara mu ƙara da shi malam.
Yawwa, shi wannan shi ake cewa salami. Wato salami shine ka sayi abinci tun ma ba a noma shi ba, tun ba a noma shi ba, ya halatta. Amma da sharaɗi, ka biya kuɗi a hannu, kar ya zama bashi.
Ya halatta.
Manzo sama ya samu suna yi a Madina, yace man aslafa falyuslif fi shay'in ma'lum wa kailin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Abin da za ka yi sharaɗi shine ya zama abin da za ka yi salamin a tabbatar me ne, masara ne, gero, dawa, jar masara ne, farar masara ne, jan wake ne ko farin wake.
Jan wake ne.
Sharaɗi na farko. Na biyu, ya zamana wato kwanon awon da za a auna da shi sananne ne. Yanzu in buhu ne, muna da Baba Gana, muna da Bako, muna da El mu a nan kenan jihar Adamawa. To in za ka yi wannan salamin, to da wani buhun sai ka faɗa.
A san wanne ne.
A san wanne ne.
Ba sai lokaci ya fara rikici ba.
Babban buhu ne ko tsaka-tsaki ko ƙarami. Shine kailin ma'alumin kenan. Sannan a sa masa ajali, yaushe za ka bani. Idan a watan 10 ake tunanin amfanin gonan za a fito da shi, shikenan sai a sa watan 10. In watan 11 ne, a sa watan 11, amma sai an sa masa ajali. Idan na ka sayar min da masaran 20,000 20,000 ko gero kwake, to dole ne na baka kuɗin a hannu. Ka gane?
Na gane.
Sai ya zama ina bin ka amfanin gonan ne, kai kana bi na kuɗi. Amma in mun yi ciniki da kai, ya zama na sai wani lokaci in baka ko sai kayi in baka, to wannan ya koma wa addainu biddaini. Wannan kuma haramun ne, duk malamai sun yi jima'i a kansa. Wato cinikin da aka tayan gama cinikin bashi da bashi.
To su masu yin wannan
Wato akwai hadisin wala yajuzul kali bil kali, amma hadisin isnadin sa bai inganta ba.
Inganta ba.
Ba halatta bashi da bashi. Amma Imam Ahmad ya ce duk da hadisin bai inganta ba, ya ce ajama annasu, ba ma ulama ya ce ba, ala annahu la yajuzu dainu bid daini. Duk malamai kenan sun yi ijma'i ba cinikin bashi da bashi ba halatta. Shine na yi ciniki da kai na salami, amma kuma ya zamana ba zan baka kuɗin ba sai ran da ka kawo mini.
Haka.
A'a, sai dai ko ya zama in baka kuɗi na bin ka kaya, ko kai ka bani kaya kana bi na Kuɗi, ko kana da kayan a ajiye mu yi ciniki bashi, sai ka je ka kawo mini.
kaya kuɗi.
Amma tun baka ma sayo abun ba kuma ka sayar min shi sannan a matsayin nima kuma bashi, to wannan bai halatta ba.
Sannan biyan kuma har sai bayan ma abin ya
Yawwa, to shi yasa ya halatta salami. To da kace a taki, shi ai saman ba dole sai ya zama kuɗi ba. Shi yanzu amfanin wannan shine musman, abun kuɗin kenan. To shi kuma saman abun da zaka biya da shi, ko ya zama kuɗi ko ya zama wata kadara kai ma. Zaka iya bada buhun taki a matsayin za a biya ka da buhun masara, ko buhun taki biyu a matsayin buhun masara guda ɗaya.
Masara. Ɗaya.
Duk zaka iya wannan. Zaka iya bada motarka a baka buhun masara 100.
Na gane.
To wannan ko da me ka bayar, ko handset ɗinka ka bayar, almuhimmu dai abun da ka siya da shi ɗin ka ba da shi, kar ya zama bashi.
Ka ba da shi.
Sannan wancan kuma in lokaci yayi sai a baka.
Ya zamto cewa Kuma an san yanayinsa da lokaci, waɗancan sharuɗai na baya.
A bisa sharuɗin da muka faɗa guda uku. Kaga sharuɗin sun zama huɗu kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ya zama ka biya yanzu don kar ya zama bashi da bashi, ya zama kuma an san abun, Ya zama kuma kwanon awu ko buhun sananne ne, ya zama an sa lokaci.
An san abun. An sa lokaci. Ƙwarai da gaske.
Wannan shine yana cikin bai'ul ma'adum, wato asalinsa ya zama haramun ne, cinikin abun da babu shi.
Allah ya saka da alkhairi.
To amma sai aka cire wannan, shi kuma shari'a ta ce ta halatta shi da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Wassalam.